Da dukkan alamu duniyar mu ta shiga wani sabon babi na zanga-zanga. Mutane sun gaji da mulkin kama karya da gwamnatocinsu suke musu. Daga watan da ya gabata aka fara wata a ƙasar Kenya, har yanzu tana nan ana yi. A satin da ya gabata kuma wata ta ƙara barkewa a Bangladesh. Tuntuna ta lumana ta zamo na yaƙi tsakanin masu zanga-zanga ɗalibai da jami'an tsaro da kuma su isu su ɗaliban. An ƙona gidaje da dama, masana'antu, motoci, ko ina ya ɗauki zafi a faɗin ƙasar. Kawo yanzu mutane sama da 100 ne suka rasa rayukansu, sama da 1000 sun jikkata. A hakan ma sai abin da ya ƙaru. Sannan nan ba da jimawa ba wata za ta fara a Najeriya. To masu kallo na gidi, a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa wata 'yar gajeruwar gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Burtaniya a wani birni da ake kira Leeds. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sanar da janye takararsa a babban zaɓen ƙasar na shekarar 2024 bayan matsin lambar da ya sha da ɓangarori daban-daban. Kazalika za ku cewa rikici ya ɓarke tsakanin gwamnatin Najeriya da wanda ya fi kowa arziki a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, akan matatan man da ya gina a jihar Lagos, wanda har ta kai ga ya buƙaci gwamnati ta sayi matatan man a hannunsa. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Kasar Bangladesh tana cikin irin wani hali tun daga satin da ya gabata. Al'ummar ƙasar sun shiga irin wani yanayi na tashin hankali. An tara tituna a faɗin ƙasar, an cinna gine-gine da dama wuta, an ƙona motoci, an fasa gidajen yari, an saki fursunoni, an katse yanar gizo a gabaki ɗaya faɗin ƙasar, an kafa dokar hana shige da fice. An rufe kafafen yaɗa labarai a faɗin ƙasar, wanda ke nufin cewa an katse al'ummar ƙasar da duniya. Sannan dakarun soja sun ba da a faɗin ƙasar domin murƙushe gagarumar zanga-zanga da ke gudana a ƙasar. An sanar da cewa wasu daga cikin jami'an tsaron na harba alburusan roba, wasu kuma suna harba alburusan gaske. Zuwa yanzu an samu rahoton mutuwar sama da mutane 100 tare da jikkata sama da guda 1000, inda lambobin ke ci gaba da hawa. Tambayar dai ana ita ce, me ke faruwa a ƙasar? Me ya kai su ga wannan gagarumin tashin hankali? Sai ku gyara zama domin jin gaskiya al'amarin. Abin da ke faruwa dai shine ɗaliban ƙasar ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin gudanar da zanga-zangar adawa da wani abu da gwamnatin take yi a fannin ɗaukar ma'aikata. Bara ne muku gwari-gwari. A kowace shekara gwamnatin ƙasar tana ɗaukar ma'aikata, takan fitar da lissafin ma'aikatanta da ke buƙatar ma'aikata. Sai dai mafi yawancin guraben da aka ware ma'aikatan, gwamnatin ƙasar ta riga da ta gama cike su. Waɗanda aka bari kawai su ne. Kaso 1 daga cikin guraben da aka ware an ware su ne ga masakai. Kaso 5 an ware su ga yankunan da ba su da yawan jama'a. Kaso 10 na guraben an ware su ga mata. Wata kaso 10 an ware su ga mutanen da ke zaune a yankunan da ba su da cigaba a Bangladesh. Kaso 26 kuma na guraben gwamnatin ƙasar ta ware su wa wasu shafaffu da mai. Sannan babban kaso na waɗannan gurabe an ware su ne ga waɗanda suka yi yaƙin neman 'yanci wa ƙasar Bangladesh, waɗanda suka fafata domin samun 'yanci daga wajen ƙasar Pakistan a shekarar 1971. Su an ware musu kaso 30. Ma'ana kaso 30 nasu ne da su da 'ya'yansu da jikoki. Idan aka haɗe gabaki ɗaya zai bada kaso 56 da gwamnatin ƙasar ta riga ta cike su. Su kuma 'yan ƙasar an ba su kaso 44. Waɗannan gurabe shi kaɗai ne wanda 'yan ƙasar za su iya samu. Idan aka cike sun cike, waɗanda ba su samu aiki ba ba su samu ba. Wannan shine asalin dalilin da yasa ɗaliban ƙasar suka fusata. Shine babban dalilin da yasa suka ƙaddamar da wannan zanga-zanga. Ana kiran tsarin ɗaukar aikin da quota system. Tsari ne da aka riga aka soke a shekarar 2018 bayan ƙaddamar da zanga-zanga sak irin wannan. Yanzu kuma gwamnatin ƙasar ta dawo da shi. A watan da ya gabata ne babbar kotun ƙasar ta bada dama a dawo da tsarin. A yanzu dai suna zanga-zanga ne, ko kuma in ce suna yaƙi a bisa adawa da yanayin ɗaukar aikin da kuma dokokinsa. Shi dai wannan tsarin ɗaukar aiki yana da wasu dokoki. Wannan kaso 56 na guraben da gwamnatin ƙasar ta ware, idan har ba a samu shafaffun da man da za su cike su ba, to sai dai a basu haka, a maimakon a ɗebo marasa galihun ƙasar a cike su da su, ko da ko a ce ba a samu kowa ba. Wannan shine abin da al'ummar ƙasar suke kallo a matsayin take haƙƙi da kuma nuna wariya. Bayan barke wannan zanga-zanga, kotun kolin ƙasar ta ce a dakatar da shi wannan tsari na akalla wata guda domin a sake duba shi tukunna, amma kan bai kwantar da ɗaliban hankali ba. Sannan a satin da ya gabata Prime Minister ƙasar Sheikh Hasina ta ƙara rura wutar rikicin, inda ta kira masu zanga-zangar da wani suna wai shi Razakar. Haramtaccen suna ne a ƙasar Bangladesh. Suna ne da ake kiran mutanen da suka munafunci ƙasar Bangladesh a lokacin yaƙin neman 'yancinsu da Pakistan a shekarar 1971. Masu zanga-zangar na jin wannan suna suka saka zanga-zangar tasu a giya ta uku. Abin da wasu daga cikin masu zanga-zanga ke cewa shine, na je neman yanci na an kira ni da munafiki, watan shi wannan sunan Razakar. Su kuma suna cewa mu ne Razakar, mu ne munafukai, gwamnati ce ta kira mu da hakan. Idan aka cire layin farko na abin da suke cewa, suna kiran kansu da Razakar ɗin. Kuma kada kuma ta haramtaccen suna ne a Bangladesh, hasali ma zagi ne ko kuma ce tsinuwa ne ga yaƙin neman yancin ƙasar.
Al'amarin da ya harzuka wasu 'yan siyasa a faɗin ƙasar domin abin ya ɓata musu rai. Abin da biyu bayan hakan shine Allah dare da barazana ga masu zanga-zangar. Mafi muni ya fito ne daga bakin babban sakataren jam'iyyar da ke mulki a ƙasar, inda ya ce ɗaliban da ke goyon jam'iyyar su za su yi maganin ɗaliban da ke kiran kansu da zakar. Ba jami'an tsaro ba, ba sojoji ba, ba 'yan sanda ba, kowace hukuma ba, ɗalibai za su yi maganin ɗalibai. Wanda kamar yana so ya haɗa rikici ne a tsakaninsu, ko kuma in ce ma ya haɗa.
আমরা হচ্ছে ওখানে মিছিল
Muna cikin gudanar da zanga-zangar mu, kawai sai ɗaliban da suke goyawa jam'iyyar da ke mulki baya suka far mana. Sannan muka gudu muka ƙoƙarin zaga ta bayan gidan mataimakin cansalan makarantar mu, a nan ma suka biyo mu ta baya ta gaba suka far mana. Hakika dai sam hakan bai dace ba. Bai kamata a ce wasu 'yan siyasan su koma gefe suna amfani da zanga-zanga domin haɗa rigima tsakanin al'umma ba. Kamata ya su haɗe kawunan su wajen kwantar da tarzoma. To yanzu dai wannan rikici ya shiga sabon babi. Babu wata alama da ke nuna cewa ɓangaren biyu a shirye suke da su aje makamansu, yayin da waɗanda ke rasa rayukansu ke ci gaba da hawa. Muna fata gwamnatin ƙasar ta shawo kan wannan al'amari kafin ya zame yaƙin basasa. Masu magana dai na cewa ƙarshen alewa ƙasa, komai farko zai ƙarshe, komai nisan jifa ƙasa zai dawo. A yammacin jiya Lahadi an samu wani babban labari cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya janye takarar da yake a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024. Cikin sauri labarin ya bazu duniya ko ina ya ɗauka. Kamar na faɗa muku, sanarwar ta zo ne da yammacin jiya Lahadi, a daidai lokacin da 'yan uwansa 'yan jam'iyyar Democrat ke fuskantar matsin lamba ta ko ina akan Joe Biden ya aje takarar a musanya shi da wani. Da majalisun wakilai sama da 30 suka fito fili suka gaya ma Biden ya janye wannan takara. Sannan wasu manyan mutane a ciki har da tsohuwar kakakin majalisar wakilan ƙasar Nancy Pelosi da tsohon shugaban ƙasar Barack Obama an ce sun nemi Biden ya janye wannan takara, ko kuma ce sun matse mai lamba ya janye wannan takara. Kira-kiran janyewar tasa ya soma ne tun daga farkon wannan wata, lokacin da suka yi wata muhara tsakaninsa da ɗaya ɗan takarar Donald Trump. A wajen wannan muhara, Joe Biden ya riƙa soke burutsu kwaɓa iri-iri har ta kai ga bai ma san abin da yake faɗa ba a wurin. Kuma tun daga wannan lokaci ya riƙa janyo kansa abin kunya har zuwa jiyan da ya aje takara. Janyo takarar shugaban ƙasar na 46 ya bi jam'iyyar Democrat cikin irin wani yanayi da ba su taɓa ganin irin shi ba. Wata guda kacal ya rage a gudanar da babban taron jam'iyyar su sanar da ɗan takararsu. Sannan watanni 4 kacal suka rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Yanzu Joe Biden ya musanya kanshi da mataimakiyarsa Kamala Harris, inda ya ce zai ci gaba da goya mata baya har sai ta yi nasara. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da shugaban ƙasa yake janye takararsa a karo na biyu. Hakan da yake nufin cewa Kamala Harris za ta fuskanci Donald Trump a watan Nuwamba. Don kuma har ta yi nasara, za ta kasance mace ta farko a tarihin Amurka da ta shugabanci ƙasar. Hakika zai kasance babban tarihi. Kazalika Kamala Harris ta kasance bakar mace ta farko da ta fito daga tsatson Asiya da ta riƙe wani babban matsayi a Amurka. Kamala Harris ta fito ne daga wani irin cakuɗaɗɗen dangi na Indiya da 'yan Jamaica. An haife ta a jihar California. Tana da dogon tarihi a siyasar Amurka. Ta fara aiki ne a matsayin mai gabatar da kara a wata kotu a San Francisco a shekarar 1990. Sannan a shekarar 2004 aka zaɓe ta a matsayin babban mai shari'a a San Francisco bayan ta lashe wani zaɓe. Kamala Harris ta yi suna da yadda take yanke hukuncinta a kotu, hakan yasa aka zaɓe ta a matsayin babban mai shari'a a jihar California gabaki ɗaya a shekarar 2010. A shekarar 2016 kuma ta zama sanata bayan ta lashe zaɓe da kaso 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sannan a shekarar 2020 ta tsaya takarar shugabancin ƙasar, amma ba ta yi nasara ba. Daga baya Joe Biden ya zaɓe ta a matsayin mataimakiyarsa. Yanzu kuma da jinya takararsa ya zaɓe ta a matsayin wadda za ta maye gurbin shi. Hakan kawai ya isa jam'iyyar Democrat ta zaɓe ta a matsayin 'yar takararsu. Yanzu dai Kamala Harris watanni 3 kacal take da su domin ta sake sayo zukatan jama'an da suka juya jam'iyyarsa baya bayan abun kunya da ubangidanta ya janya wa kansa, jam'iyyar da ma ƙasar gabaki ɗaya. Zan ci gaba da bibiyar wannan al'amari tare da sanar da ku duk halin da ake ciki. A ɗan tsakanin nan dai rigima ta ɗauki zafi tsakanin wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, da gwamnatin Najeriya kan matatan man fetur ɗinsa da ya gina a jihar Legas. A satin da ya gabata ne kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya fito sanar da cewa shi bai baiwa Aliko Dangote lasisin gina matatan mai ba a Najeriya, balantana ma fitar da mai daga cikinta. Sannan sun ƙara da cewa ingancin man fetur da gatsin da matatan man fetur Alhaji Aliko Dangote ke samarwa ya gaza akan wanda ake shigowa da shi da ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, gwamnatin Najeriya ta zarge shi da ƙoƙarin yin kwaka gida a fannin kowane kasuwanci a Najeriya, tare da ƙoƙarin murkushe abokan takarar tasa. Domin mai da martani ko Alhaji Aliko Dangote ya gaito manema labarai da wasu 'yan majalisar ƙasar zuwa matatar tasa don yin bincike akan zargin da NNPC yake mishi. A wajen duba wannan inganci na man fetur na matatar tasa ke samarwa, akwai shi Aliko Dangoten, shugaban ƙungiyar Dangote, kakakin majalisar wakilai da sauran mambobin majalisa da kuma wasu 'yan jaridu. Daga baya kuma Alhaji Aliko Dangote ya yi martani game da zarge-zargen da gwamnatin Najeriya take masa.
In terms of quality, when we started, our quality was about 600.
Dangane da ingancin mai kuwa, lokacin da muka fara ya kai ppm 600 zuwa 650. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin mafi kyau idan aka yi magana inganci a lokacin da muka fara kenan. A yau muna ppm 87, kuma ina tabbatar muku da cewa nan da ranar Litinin zuwa Talata Zai kasance a ppm 50. Za ku iya zuwa ku bincika da kanku. Zuwa farkon watan Agusta kuma zai kasance a ppm 10. Don haka dangane da inganci muna samun ci gaba sosai. Bana tunanin akwai wanda zai iya samar da mai mafi kyawu sama da wannan.
Nobody can produce anything better than us.
Yana cikin wannan jawabi ya ƙara kawo wani sakamakon da ke nuna cewa ingancin man fetur da matatar tasa take samarwa ya ƙaru zuwa ppm 32, wanda sakamako ne da ba ma a yi tsammani ba za a same shi a nan kusa. Daga baya kuma Alhaji Aliko Dangote ya ce ya fasa zuba kuɗinsa domin gina kamfanin ƙarfe a Najeriya, bayan zargin da gwamnatin Najeriya ta yi na ƙoƙarin yin kaka gida a fannin kowane kasuwanci a ƙasar. Bugu da ƙari ya ce ya yi matuƙar da na sani da ya zuba kuɗinsa a Najeriya. Tun a farko sai da wani abokin shi ya ba shi shawara, amma ya ƙi ji.
We are always the first.
Mun kasance waɗanda ke fara motsa kafin kowa ya biyo baya. Kuma ba mu taɓa ƙoƙarin tsayar da wani ba daga kasuwanci irin wanda muke yi. Muna sane ko ba ma sane.
Unconsciously stop anybody from doing the same business that we are doing.
Dangote dai ya ce hatta filin da gina wannan matatan mai a jihar Lagos kuɗi yasa ya siya, ba kyauta aka bashi ba. Zunzurutun kuɗi har dala miliyan 100. Dala miliyan 100, ku canja shi a farashin dala a yau, naira 500,000 da 'yan hayaniya, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma wannan cakwakiya ta nuna mana cewa gwamnatin Najeriya kwata-kwata ba ta son Dangote ya riƙa samar da mai a Najeriya. Dama tun a farko ya faɗa, ya ce akwai wasu guggun mafias da suke karuwa da hanyar da ake shigo da tataccen mai da ƙasashen waje. Don haka ba za su taɓa wuri matatarsa ta yi aiki yadda ya kamata ba. Hasali ma sun hana shi isasshen ɗanyen man da zai tace don ya samar da isasshen mai a Najeriya. Wanda hakan zai sa a rage dogaro da shi wannan tataccen mai da ake shigowa da ƙasashen waje. Ta kai ga ya fara tunanin sayo ɗanyen mai da ƙasar Libya. Yanzu kuma da gwamnatin Najeriya ta hura masa wuta, a ƙarshe Alhaji Aliko Dangote ya ce a shirye ke da ya siyar da wannan matatan man fetur ga NNPC. Babu yadda zai ba zai iya kira da gwamnatin Najeriya ba, saboda komai kuɗin ka ba za ka iya faɗa da gwamnati ba. Rahotanni sun bayyana cewa da an bari wannan matatan mai tashi ta aiki, a kullum za ta riga samar da barrels, wato gangar tataccen man fetur, har 650,000. Matata ce da aka kwashe tsawon shekaru 10 ana gina ta, babu irin ta aka faɗin nahiyar Afirka. Ta lashe zunzurutun kuɗi har dala biliyan 19. A gwamnatin Najeriya ta bari wannan matatan mai ta aiki yadda ya kamata, za ta rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen siyo kayayyaki da ƙasashen ƙetare da kaso 30 cikin 100. Hakika da wannan al'amari ya matuƙar ɓata wasu 'yan Najeriya rai, domin a ganin su gwamnatin Najeriya ita bata gina ba, sannan bata bar wasu sun gina ba. Babu ta yadda za a ce ƙasa ta ci gaba a haka. Sanin kowa ne kamfanin NNPC yana da matatun mai biyu zuwa uku a Najeriya da ba sa aiki. An shawara biliyon naira da sunan za a tayar da su, babu labarin kuɗi, babu labarin matatun mai. Yanzu kuma da suka ga cewa Dangote ya fito da hanyar da zai taimaka mana ta wannan fanni, suna neman murƙushe shi, kuma ce sun murƙushe shi saboda gashi yana magana zai siyar da matatan man. Da ce sun bar wannan matatan mai ta aiki, ba karamar tallafawa tattalin arzikin Najeriya zai ba da ma nahiyar Afirka baki da. Kamar na gaya muku, babu irin ta akan faɗin nahiyar Afirka. To yanzu sai mu zura ido mu gani, shin kamfanin NNPC zai sayi wannan matata, sannan bayan ya siya zai bata ta aiki, ko kuma zai sa ta a san waɗancan matattun zai gaba shigo mana da man fetur da ƙasashen ƙetare? Muddin muka ci gaba da tafiya haka, Najeriya ba ta taɓa ci gaba ba. Za mu ci gaba da kasancewa jiya a yau, ba ga mu ba har ga 'yan gaba. Yanzu kuma mu leƙa ƙasar Birtaniya, inda a nan ma wani gagarumar zanga-zanga ta tashin hankali ta ɓarke a wani birni da ake kira Leeds, a cikin birnin a wani yanki da ake kira da Hales. Al'amarin ya fara ne tun daga yammacin ranar Alhamis, bayan da wasu jami'ai sun yi ƙoƙarin raba wasu iyaye da 'ya'yansu. Wasu jami'ai da ake kira da Social Service a ƙasar Birtaniya sun yi ƙoƙarin raba wasu yara huɗu da iyayensu. Rahoto ya ce asalin iyalan ƙasar Romania ne, su waɗannan yara kuma suna ƙasa da shekaru 14. A daidai lokacin da jami'an suka ƙoƙarin fitar da yaran daga gida, sai yaran suka rinka ihu don ba su a raba su da iyayensu. A nan ne fa 'yan unguwa suka yi ca suka yi dandazo a ƙofar gidan. Waɗannan su kuma waɗancan jami'an suka kira 'yan sanda, da 'yan sanda suka zo suka taimaka wa waɗannan jami'ai wajen ɗauke yaran daga iyayensu. Wanda hakan shi ya kunna wutar rikicin. A nan 'yan unguwa suka shiga jifa motocin 'yan sanda har da fasa musu gilashi domin sun taimaka waɗancan jami'an an raba iyaye da 'ya'yansu. Da yamma ta yi kuma sai rikicin ya ƙara zafi. 'Yan unguwa sun riƙa cinna manyan motocin bus da ake jigilar mutane da su a ƙasar Birtaniya, waɗannan masu hawa biyun, suka ringa cinna musu wuta akan tituna. Washe gari kuma, bayan kwana guda ana yi, da daren ranar Juma'a, sai wani ɗan majalisa da wasu zararrun mutane da 'yan sanda suka haɗu suka kwantar da wannan tarzoma. A sannan aka haɗa 'yan unguwa ga baki da aka kashe wutar da aka kunna akan tituna. Gaba kuma jami'an tsaron sun fitar da wasu sanarwa cewa ga baki ɗan labarin da ke yawo akan shafukan sada zumunta dangane da wannan al'amari duk ƙarya ne. Bugu da ƙari, wasu 'yan majalisu sun yi ƙoƙarin amfani da wannan dama wajen rura wutar rikicin. Kuma wani ɗan majalisa kuma shugaban jam'iyyar Reformers da ake kira da Nigel Farage ya wallafa wani sharhi a shafin na Twitter, inda ya ce rikicin wasu nahiyoyin ne ke wasa akan titunan birnin Leeds. Wanda idan aka fassara sharhin nasa, yana magana ne akan Indiyawa da Romaniya, domin su ne suke zaune a wannan unguwa, kuma su ne suka riga cinna motoci wuta akan tituna, saboda an ga fayafayen bidiyo kala-kala. Sannan kalamai nashi kawai na iya haɗa rikici tsakanin Indiya da gwamnatin ƙasar ko kuma su Romaniyawan. Dama akan samu irin waɗannan 'yan siyasa a gwamnati ko kuma in ce a ƙasa.
Jira suke wata rigima ta da ko zanga-zanga su amfani da ita wajen rura wutar rikici. Har dai babu wani cikakken bayani akan dalilin da yasa waɗannan jami'ai na social service suka raba yaran da iyayensu. Sannan har yanzu babu rahoto akan cewa sun dawo da su ko ba su dawo da su ba. Sai dai mu jira rahoto na gaba. Kuma masu kallon, duka duka dai anan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Windows Star sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa ka updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendorstack, cikin sauri za ka riƙa samun views, domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka, kuma yadda kake samun masu kallo haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyo ɗaya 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 har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba. Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gifts ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify, za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa, za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000. Sannan shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma maza maza ku sauke wani manhaja akan wayoyinku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.